الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 22 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 67 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, dama malam ya ce tambaya ce aka rubuto mishi daga garin Hama game da ayoyi da ke siffanta Allah da hadisai waɗanda suke bayanin sunaye da siffofin Allah. Ya bayyana cewa ma'anar waɗannan ayoyi su ne a gudanar da su kamar yadda suka zo, ka a ƙaryata su, ka a yi ta'awilin su, ka a murɗa ma'anar su, ka a ƙara abin da ke cikin su, ka a kamanta Allah, a bar su yadda suka zo. Bayan wannan, malam ya fara kawo mana maganganu daga malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai, har inda ya kawo ƙarshe cewa sufaye na gari su ma aƙidojinsu kenan gaba ɗaya. Ƙarshe cike da maganganun Al'imamu Abu Muhammad Abdullahi ibn Khafifin. To bayan duk da ya kawo waɗannan maganganu na Ibn Khafifin, sai ya ce: wa min mutaakhirihim al-Imamu Abu Muhammadin Abdul Qadir ibn Abi Salih Aljili. Na daga cikin sufaye waɗanda suka zo daga ƙarshe-ƙarshe, babban limami baban Muhammad Abdulkadir Jili, wanda aka fi sani da Abdulkadir ɗan Abi Salih Aljili. Mun karanta tarihin shi a makon da ya wuce idan ba ku manta ba. Qala fi Kitabul Ghunya, ya faɗi a cikin littafin shi Kitabul Ghunya, gashi a ƙasa ya ce: Kitabul Ghunya li Abdulkadir Aljilani, wa qad tubi'a tab'atun qadima ma'a kitabi Fatih al-Ghaib. An buga wannan littafi tsohon bugu, an gane, an hada shi tare da Kitabul Ghaib fil matba'atul islamiyya bi Lahore, a ainihin wurin buga littattafai na ƙasar Lahore da ke ƙasar Pakistan kenan, shekara ta 1322 hijiriya. Wasu muhul kamil, cikakken sunan littafin kammalalle, Ghunyatu Talibina, Ghunyatu Talibina li Tariqil Haqq, wato abin da ke wadatar da masu neman gaskiya ga hanyar gaskiya din. Waqa fi 27 wa 900 safha. Littafin a wannan lokacin, wannan bugun da aka yi mai gwargwadon shafi 927. Wa fi hamishihi Futuhul Ghaib. A gefen shi littafin akwai ainihin Futuhul Ghaib, wato irin bugu da ake na da. Asalin wannan bugun na littafin, jama'a, ina da shi tsohon bugu, amma ban san inda yake ba, shi yasa ma ban taɓa yunkurin in ɗauko shi ba. Amma dai na zo da sabon bugu, amma zan kwatanta muku irin yadda yake ne. Kun ga irin yadda yake asali, ga yadda littafin yake. Shine a da muna ce mishi bugu mai akwati. Kowane littafi kawai mu ne muka ƙirƙiri sunan kawai musa bugu mai akwati. Nan cikin aka kewaye sai a sa littafi kaza, nan gefe kuma shi ake kira hamish ko hashiya. Na fata an gane. Asali hamish a gefe, hashiya wato a ƙasa shine hamish, amma a gefe ne sai a ce hashiya. Ina fata an gane. To asalin littafin haka aka buga shi, tsohon bugu. A cikin daga cikin akwatin sai aka sanya littafin ainihin Ghunyatu Talibin, a gefe kuma sai aka sanya Futuhul Ghaib. Wa kullu satrin min asturil kitabi mutarjamun bil lugha al urduniya. Kowace sadara an fassara ta ta littafin da ainihin yaren Urdu, yaren Urdanci, shine yaren mutanen Pakistan, wasu Indiyawa, Bangladesh. Wato yaren Urdu a wannan yankin kamar yaren Hausa ne a nan yankin. Kaga mutanen Nijar suna Hausa, akwai mutanen Ghana, Najeriya, Da makamantan ire-iren wannan. To haka wannan yaran, to an bi an fassara kamar yaren Pashto ne a ainihin ƙasar Afghanistan da Pakistan da Turkistan da makamantansu. Galibin mutanen waɗannan yankin za ga suna abin nan. To kowace sadara daga cikin sadarorin littafin a wancan tsohon bugun, amma gaskiya ba irin shi ne ni nake da shi ba. A wancan tsohon bugun da shi ma yake magana, ya ce an fassara da wannan ainihin yare na Urduyanci. Tahta satar, a ƙarƙashin ainihin wato abin nan, a ƙarƙashin sadarar. Wa zakara mu'allif fi bidayati kitabihi, a farkon littafin shi Malam Abdulqadir Jilani ya faɗi shafi na 4, annahu sannafahu bi talabin min ba'd ashabihi, ya ce wasu daga cikin almajiran shi ne suka nemi cewa ya rubuta musu littafin. Wal kitabu, shi wannan littafi, mustamilun ala ba'd al masail fil usul wal furu'i wal adab. Littafin ya haɗo komai na musulunci jama'a. Kaga dai littafin ya yi magana dangane da usul, usuluddin, aqida da tauhidi, sannan furu, fiqhu, sannan adab, tarbiyya da ladubba. Yaqulu al-muallif, ga abin da mawallafin ya faɗi a shafi na 4 na littafin shi Abdul Qadir Jili, ya ce: falamma ra'aytu sidqa raghabatihi fi ma'rifati al-adab ash-shar'iyya min al-fara'id was-sunan wal-hay'at wa ma'rifati as-sami' 'azza wa jalla bil ayat wal alamat, ثم الاتعاظ بالقرآن والألفاظ النبوية في مجالس نذكرها، ومعرفة أخلاق الصالحين سنمر بها في أثناء الكتاب ليكون عونا له على سلوك طريق الله عز وجل. Ga yadda malamin ya ce, malam ya ce: falamma ra'aitu sidqa raghabatihi, yayin da na ga gaskiyar kwaɗayin wannan ɗalibi da yake neman rubuta mai littafin, yana da kwaɗayi fi ma'arifatil adabi shar'iyya, a wajen sanin ladubba na shari'a, min alfara'id, na farillai, wa sunan, da sunnoni, wal hay'at, da yadda ake yin ibadoji, shine hay'a, a aikace ya kamata a yi kaza. Bayan ka san farillar sallah, ka san sunnar sallah, to yaya a aikace ake yi? To na ga wannan ɗalibi yana da kwaɗayi akan haka, kuma na ga gaskiyar kwaɗayin nashi, wa ma'arifati sani azza wa jalla, sannan da ƙoƙarin sanin mahalicci, bil ayati wal alama, ta hanya ayoyi na Ƙur'ani da ayoyi na kauni da alamomi na halittun Allah. Thumma litti'azu bil Qur'ani, kuma na ga yana sha'awar wa'azantuwa da Alqur'ani, wal alfaz nabawiyya, da lafuzza, kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fi majalisa nadhkurha, a majalisai waɗanda za mu rinka faɗi. Wato littafin ya kasafta shi ne kamar yadda aka samu wasu mutaakhiri ne suke littattafai na wa'azi. Littattafan wa'azi malamai mutaakhiri ne sun rinka tsara su, sai su ce majalisu kaza, majalisu kaza. Wato yana nuna abin kamar yadda zaman makaranta yake ne. Misali yanzu wannan makarantar tamu, majalisin da ya gabaci wannan an yi akan tarihin Sidi Abdulkadir ne. To yanzu wannan majalisin kuma na yau fa akan tarihin littafin shi da menene littafin ke kunshe da shi. To in suka zo rubuta littattafai, akwai masu yin wannan ɗabi'ar, sai dubi kamar darasin yau, to sai ce majalisi na 10 kaza, majalisi na 10 kaza. Don haka wasu littattafan ma sai ka ji kawai malaman sun sa musu kitabul majalis, majalisu fulan, ma'ana makarantar wane gata ita ce a wannan wurin, darasi na kaza kaza. Wasu har faɗin shekaru suke da wata, kwanan wata kaza, a ranar kaza ga watan kaza, majalisi kaza, duk a cikin littafi sai ka rinka suranta abu. An fahimci wannan da kyau jama'a? Wa ma'rifati akhlaqis salihina, na ga kuma wannan bawan Allah yana da kwaɗayin sanin ɗabi'u na mutanen kirki. Sanamurru biha fi athna'il kitab, ya ce to duk waɗannan abubuwan za mu zo kansu a cikin wannan littafi, liyakuna aunan lahu ala suluki tariqillah, domin wannan littafi da ya zo da wannan tsari ya taimaka mishi wajen bin hanyar Allah. Sai profesa wannan malami namu, wane ne, Hamad ko Hamad Abdulmuhsin Tuwaijiri, mai tahliki da sharhin wannan littafi, sai ce wa qassama kitabahu kutuban, wannan littafin nashi sai kasafta shi kutuban, kitabu kaza, kitabu kaza, wa abwaban, da kuma abwab, babuka, wa fusulan, da kuma fasallai.
Kun san na sha muku bayani, na daga cikin tsarin rubutun ilimi, sai ka ce kitabu kaza, kamar kitabu tahara, sannan sai ka ce babul miyah, babin da ke bayani wato matattarar tsarki. To sai kuma ka ce babul miyah, wato wannan babu zai magana ne akan nau'ukan ruwaye. To in ka tafi kuma sai ka ce faslun. To a lokacin da ka ce faslun, to zai yi reshe ne daga wancan babin kuma. Sai ka ce filma'in najis, game da ruwa mai najasa. To sai kuma ka ce far'un, ga reshe, fasli din kuma shi kuma sai haifar da reshe. Sai ka ce idza waqa az-zubabu fi sharabi ahadikum kaifa yasna'u. Kana ƙoƙarin ka fitar da cewa dabba da ta fada cikin ruwa nau'i biyu ce. Akwai dabbar da in ta fada ruwa ko abinci za ta mai da shi najasa. Akwai dabbar da in ta fada cikin ruwa ko abinci ba za ta mai da shi najasa ba. Amma sai ka kawo, sai ka ce far'un a ƙarƙashin wancan fasli. Yanzu idan ruwa mai najasa, to idan ƙuda ya fada cikin ruwa ya mutu fa, ya najastu? Sai ka kawo wannan hadisi, sai ka ce kaga wannan hadisi tun da yake cewa a tsoma shi a ciki, yana nuna kenan bai najastu ba. To sai ka ce dalili saboda lahu nafsun ghairu sa'ila, baya da numfashi, baya numfashi. Sai ka ce amma da akuya ce za ta fada ko jaki ko makamantan haka, to wannan kuma yana da numfashi. To za a dubi idan dabba ce da ake cin namanta, kama akuya ko tunkiya ko saniya, ba ta ɓata wannan ruwa ba, sai a fitar da ita, sai ainihin ɗibi ruwan da gwargwadon yadda za a ga cewa an ɗan rage yanayin ruwan. Idan kuwa ta najastar da shi, to sai a tsotse wannan ruwa. To idan dabba ce kamar jaki ya fada, idan ya mutu a ciki, to shi kenan. Haka dai sai ka ɗauko bayanai da ya zo cikin Askari, bayanai da ya zo a cikin ainihin abin nan Muktasar da sauran littattafai, sai ka gabatar. Kaga ka ce me? Kitab, bab, far, fasl. Sai ka ce far. To sai kuma ka ce mas'alatun, sai ka ce to ga matsala. Idan gwamnati ta samar da wani pipe wanda yake tattaro kashin dukkan anguwanni yana aika shi water board, idan ya isa water board sai a tace kashin, ruwan da ke cikin kashin kuma sai a yi treating ɗin shi, sai a sake dawo da shi gidaje. Ko ya halatta alwala da shi? Kaga matsala kenan. To sai ka amsa ta. Haka ake yi. Wato ina gaya muku yadda malamai suke aikin su ne: kitab, bab, fasl, far, mas'ala. Galibi amma waɗanda suka fi yin haka ko su ne Ahnaf da Shafi'iyya, amma Shafi'iyya sun fi yin haka. Na haka mafi yawancin littattafan Shafi'iyya in za ka ɗauke su na fiƙihu, sai ka ga ire-iren waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'a, kun ji yadda ya tsara wannan littafin nashi: wa qassama kitabahu kutuban wa abwaban wa fusula. Don haka kun ga littafin nan nashi da sabon bugu wanda Daru Ibn Kathirin da ke ainihin wato abin nan, Darul Khair afwan, suka ainihin buga shi, kuma jikan shi ne ma ya ainihin yi ta haƙiƙin wannan littafi. Gashi taqdim wa menene taqriz al-Doktor Majir Urfan Alkailani. A cikin muƙaddimar da ya kawo tarihin yake cewa shi jikan shi ne. Ina fata an gane. Gashi nan shi ma ya kawo tarihin nashi. Kamar yadda na faɗa, gaskiya ban taɓa ganin wanda ya kawo tarihin Sidi Abdulkadir ya kawo lokacin haihuwar shi ba. Abin da suke faɗi shine shekara ta 470, amma cewa an haife shi wata kaza ko ranar kaza ban taɓa gani ba. Wallahu alam. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ga wannan littafi ka gan shi sabon bugu ne, amma sai aka yi mishi bugu irin na zamani, kamar irin yadda yanzu suka dawo suna buga littattafai, shine shafi ɗaya sai a raba shi biyu. An fahimta? Shafi ɗaya sai a raba shi biyu. Kaga gashi kamar yadda kaga ane wa kamus. Amma shi littafin Gunya wannan ana samun shi ko ina. Kana shiga kasuwar Kurmi za ka in ka ce kana neman littafin Gunya, kuma kana so kai tsaye ba sai ka shiga kasuwar Kurmi ba, tafi bayan gidan Sarkin Kano nan masallaci za ka same shi, don galibi suna sai da shi a wannan wurin. Ina fata an gane. Ka gani, faslun fi fadli man qama al-laila, faman arada qiyam al-layl wa qad ghalabat aynahu wa Wa qad ghalabat alaihi dhunubuhu. Gashi nan fi tasmiyati yawm tarwiya. Ka gani, ibadoji, aƙidoji. To a cikin wannan littafi kaga gashi ya ce majlisun fi qawlihi ta'ala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Sai ya ce hadha khitabun lil umumi bit tauba. Yanzu wannan majalisin ya kulla shi ne domin me? Domin ainihin ya fassara maka wannan aya. Yace faslun fi ma'ani bismillah. Wace fassara aka yi bismillahi? Gashi faslun fi salimiyya. Ta nan kuma yana magana aƙidoji ne. Gashi wasu 'yan ƙungiya salimiyya, gashi nan zai kawo su ɗaya bayan ɗaya. Wani reshe ne daga cikin rassan wasu fanɗararru na 'yan Shi'a. Da ya kawo alƙismin salisi kuma sai ce fil majalis. Shi kuma wannan gaba ɗaya majalis ne. Gashi nan, gashi ya ce wa amma al-itti'azu bi mawa'iz al-qur'ani wal alfaz an-nabawiyya fa fi majalis nasuquha. Gashi nan haka. Gashi faslun fi adami khulud al-mu'minina fi an-nari, faslun fi ru'yati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina hukuncin mafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faslun fi wujubir rifq bil mamalik, in kana da bayi ka rinka tausasa musu, kana bin su sannu a hankali. Faslun al-iddihan, shafa mai a jika. Faslun istihbabu alla yukhalli al-insanu nafsahu an sab'ati ashiya. Gashi nan faslun fi ma yukrahu min al-khisal, faslun fil istizan. Ka gani, don haka wannan littafi jama'a jadirun bid dirasa. Naka insha Allahu ta'ala wata rana zan sanya karatun wannan littafi a inda za a karantar da musulmi shi, domin wannan yana daga cikin wajibin mu ahli sunna, saboda waɗannan bayin Allah an cutar da su a cikin tarihi. Shine bayan Allah ne mutanen kirki suka rubuta littattafai, su ahli sunna ne, sai aka samu wasu zindiƙai suka je suka yi musu ƙarya. Da suka tashi sai aka danna waɗannan littattafan. In ba ka ba wannan littafin jama'a, kamar yadda na gaya muku, tsohon bugun shi ₦20 na saye shi a nan da nake faɗi a wurin wani Malam Ibrahim, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne a nan Kano, har yanzu yana nan yana sai da littattafai. Suna nan da waɗannan littattafan, amma suke dannewa su ne wasu da Abdulkadir ƙarya. Saboda haka sanya karatun wannan littafin jama'a zai zama ƙalubale ne ga duk 'yan Ƙadiriya na duniya gaba ɗaya. Shi ya sa kaga waɗannan 'yan Ƙadiriya babu maganinsu sai Nasir, sai Ƙala Rawi. Allah yana da hikima ne da ya kawo Ƙala Rawi a wannan lokacin. Akwai inda yake faɗin cewa duk ya shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi, ya ce duk ya je ya gano tsiyar da suke, shi yasa ya zo ya faɗi. Ya ce amma yanzu ya san ba za su bar shi ya shiga ba, don yanzu tun da ya zo ya fasa ƙwai an san yana zuwa leƙen asiri ne. Ya ce amma dai ya riga ya je ya gano. Ya ce duk ya gano shegantaka ake yi. Ina fata an gane. To gaskiya insha Allah ta'ala wannan littafi tun da ɗumi-ɗumi ma, in kai ɗan Darul Hadisi ne, kai marmaza ka nemo shi, don kun san halina, ka ji gobe na ce an sa karatun shi a Kaduna ko a Tudun Wada, kafin ka nemo shi an riga an yi kaset 10. Saboda kai marmaza ka nemo Kitabul Ghunya insha Allah. To za mu koma ainihin cikin karatu. Malam ya ce qala fi kitabihi al-Ghunya, ga abin da ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Al-Ghunya, ya ce amma ma'arifatu sani'i bil ayati, dangane da sanin Allah mahalicci ta hanyar ayoyi, waddalalati ala wajhi al-ikhtisar, da kuma kafa hujjoji a bisa sanin cewa akwai mahalicci, amma a taƙaice, fahuwa an yi arifa, shine bawa ya san Allah, wa ya tayaqqana anna Allah wahidun ahad, kuma ya sakankance, ya saki jiki, ya natsu cewa Allah Maɗaukakin Sarki guda ɗaya ne kuma abin a ɗayanta shi ne. Kun ji maganar da wannan ya faɗi. To yanzu wanda ya faɗi wannan maganar zai yadda yanzu ka ce mishi yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal hadarar da ba mai ja da shi a ita? Zai yadda yanzu wanda ya faɗi wannan magana yadda cewa idan ka tashi kai magana kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagabaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina kaɗai yake, bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina?
Shi wannan Malam Ibrahim ɗin, jama'a, saboda ni da shi kar ta san kar ne, da ya gani sai ya rinka yin haka, yana ɗan jan gemu, yana "Izala kenan, izala kenan." In na so in tsogale shi, ni kuma sai in ɗan fara karanta wannan. Da na fara karantuwa sai ga ya tashi ya fara wani haka. Wasu baitukan ma ni a bakin shi na haddace kafin in ji su ma a littafi. Shi ya haddace gaba ɗaya tun da zuwa na aka haife su, a cikin shirka aka haife su. Ila an qala, har dai zuwa inda Sidi Abdulkadir ya ce, wa huwa bi jihatil uluwi, shi Allah yana jiha maɗaukakiya, mustawin alal arshi, ya daidaito akan al'arshi. To yanzu don girman Allah, ka ji Sidi Abdulkadir da alƙalamin shi yake rubuta wannan a cikin Gunya. Amma me ya faru? Yan Ƙadiriya ba su yarda da wannan aƙidar ba. Shekarar da Malam Ja'far ya tafsiri a Maiduguri, daidai wannan aya "Ar-Rahmanu alal arshi stawa", sai ga shi sun ɗibi gudunmawar raddi sun tafi har Maiduguri. Da suka je sai Shehun Borno ya tara su ya ce, "A'a, irin wannan kwamacalar da kuke a Kano, eh to ku tafi can, Hausawa ne za su iya ɗaukan wannan, nan ba za a iya ɗauka ba a ƙasar Borno." Shine suka dawo. Kaga ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa fitinanne ne, kai baka san fitinanne, ɗan ɗariƙa ba ya son zaman lafiya. Sun tafi can bala'i aka koro su, da suka dawo suka zo sai da suka zuga sarkin Kano cewa lallai babu zaman lafiya in ba a kira Ja'afar ba, don ya yi kafirci, ya ce Allah na sama, ya yi wa Allah jiha. Suka yi ta zuga sarkin Kano, aka yi ta bala'i, sai da aka kira, aka zo aka yi zaman, aka kira dukan shehunan Kano kaf. Tashar Kano kuwa ta nuna live inda asirin su ya toni kenan. Kuma wallahi wannan labarin ɗan ɗariƙa ne ni ya fara bani shi. Muna zaune a airport na Jidda, ya ce aka zo aka kira su, ya ce suka zauna, ya ce yaron nan Jafar haka ya zo, daga shi sai wani mutum ɗaya, ya ce wani wanda baya jin Hausa ma. Na ce Malam Abdulwahab, ya ce haka ne. Ya ce haka su biyu suka zo. Ya ce malamanmu wannan ya ɗauro rawani a wuya, wannan ya ɗaura a ka, wannan ya zuba alkyabba. Ya ce haka suka zo suka taru da suka je suka ɗibo wasu daga Maiduguri. Ya ce suka zo suka tada fitina. Ya ce suka hargitsa wa mai martaba hankali cewa ya je Maiduguri ya yi bala'i, ya tada hankali, za a yi yaƙi, suka haɗa wuta. Ya ce hankalin sarkin Kano ya tashi, aka zo aka zauna, aka ce to kai an kawo ƙararka, ka ce Allah na sama, ka faɗa? Ya ce ya faɗa. Ce to me dalilinka? Ya fara kawo ayoyi. Wannan ɗan ɗariƙa shi yake ban labari. Ya ce yaron nan ya tashi ruwan ayoyi yake da ka, sai da aka ce kai ya isa. Ya ce a ai shi bai fara magana ba, shi ga malamin shi nan. Ya ce ya nuna wannan da bai jin Hausa. Na ce Malam Abu. Ya ce ya nuna wannan, ya ce shi ne malamin shi, shi ne zai jawabi, shi yana share fage ne. Ya ce mai martaba ya mamaki, ya ce duk wannan aya ma ba a fara karatu ba. Ya ce a ai malamin shi ma bai yi magana ba tukuna, ma'ana ba a ma fara jin da muka zo da shi ba. Ya ce haka mai martaba ya ce kai e to na kashe wannan magana, je ka, kai ne sarkin malamai a garin nan. Wannan ayoyin ma ma'ana bismillah ne, baka ma fara, malamin ka ma bai fara magana ba, to malamin ka ya fara magana ina ba a je kenan. Ya ce haka malamanmu suka tashi suka taso da kunya. Abin da ya kai wannan ɗan ɗariƙa ya min wannan magana, jama'a, da muka taso daga Saudi Arabia ba a san sanda za a kawo, za ku zo Jidda ne ku zauna sai ran da aka kawo ku. A ɗibo mu daga wannan jirgin filin jirgin sama a kai mu can da katon ɗin littattafai na. Shine to muna wasa da shi na Bazazzagi da Bakano, sai ce wai kai wannan Bazazzagi ba ka da wani kaya ne sai littafi? Na ce eh. Sai ce wa kake da Ja'far ɗin nan? Sai na ce abokina ne. Ya ce haba, shi yasa kuke zuwa kuke ta kula malaman mu irin waɗannan kayan littattafai. Ka ji asalin abin da ya kawo hirar, jama'a, asalin abin da ya kawo hirar kenan. Na sha faɗin wannan magana, kuma alhamdulillah wata ran har magana ta taɓa koma mishi, ashe yana nan kasuwar Ƙofar Wambai ne. Ya ce wallahi gaskiya ne duk abin da ya faɗi. Ya ce shi ne ya faɗa mini, ni ban ma san a wace kasuwa yake ba, kaset ɗin ne ya koma mishi wata ran ya ji. A shahid, waɗannan mutanen jama'a suna da tada fitina. Shi yasa wajibinmu ne mu sa karatun wannan littafi Sai mu je mu sai fili a gidan talabijin na Kano CTV 68 ko 67 ne suke cewa, a je ana sanya karatun shi, a ce to ga littafin Sidi Abdulkadiri Aljili. Ina fata an gane. Shine gaba ɗaya sai suka watsar da wannan, sai suka koma shirka. Shine abin da kullum muke cewa, duk bin ku ga sunna, wallahi ku riƙe wuta, kar ku rage. Kuna ragewa shirka za ta taso. Shi yasa wannan littafin, in Allah ya so, zan sa shi in karanta shi, in yi sharhin shi fiye da ƙasar 100 insha Allahu ta'ala. A je a yaɗa shi a ko'ina, a ce wannan ita ce Ƙadiriya ta gaskiya. Ga ta nan, Ƙadiriya ta gaskiya Ƙur'ani da sunna ce, amma shirka, biɗa, zalunci, cin kuɗin mutane, wannan ba ita ce Ƙadiriya ba. Allah madaukakin sarki kiyaye. Gashi ya ce wa huwa bi jihatil ulu, Allah madaukakin sarki yana jiha madaukakiya. Yanzu Sidi Abdulkadir ya yi wa Allah jiha kenan. Shine abin da wannan riƙa suke zage mu da shi, shi ya yi wa Allah jiha. Wato wai abin da su suke nufi da wannan kalmar, me wa kan baka zauna cikin su ba, baka ma san me suke nufi ba. Su abin da suke cewa Allah yana ko ina. To in ka ce Allah yana sama, sai su ce ka ware wa Allah wuri kenan, kana cewa baya ko ina, yana nan. Eh, baya ko ina da zatin shi yana sama, amma da ilimin shi yana ko ina. To kar wani ya datso maka aya kamar yadda ake datsa kaza in za a gasa ta, ya zo ya ce ai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ku yan maulidi ku yi kabbara, an mai da ku jakuna. Ya ɗauko muku farkon ayar, ya dire muku ita har ƙarshe. Duk wata aya ta Alƙur'ani tana da alaƙa da farkonta da ƙarshenta, don haka saƙon da ke tsakiya ba zai fassaru ba sai an ɗauko farkonta, sai an dire ƙarshenta. Duk wata aya ta Alƙur'ani, kuji, tana da alaƙa da wadda take kafinta, tana kuma da alaƙa da wadda take a bayanta. Duk wata sura ta Alƙur'ani tana da alaƙa da wadda take kafinta, kuma tana da alaƙa da wadda take bayanta. Ka je karanta Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi. Yana daga cikin mumayyizat na tafsirin Raddul Azhan shine yana ƙoƙarin alakanta maka aya da aya, yana ƙoƙarin alakanta maka sura da sura, yana ƙoƙarin alakanta maka farkon aya da ƙarshen aya. Duk aya da ka ji ta ce wallahu sami'un alim, to dubo farkonta, akwai alaka. Duk da ka ji ta ce wallahu ghafurur rahim, akwai alaka. Duk aya da ka ji ta ce bismillahir rahmanir rahim, to wacce ce take bayanta? Alhamdulillahi rabbil alamin, to suna da alaka. Duk surar da ka ji ta ce hamim, to duba wacce ce take bayanta, suna da alaka. Shine abin da tafsirin Raddul Azhan, saƙon da ke cikin Raddul Azhan mafi girma kenan, ƙoƙarin dawo da tunanin mutane zuwa ga cewa Alƙur'ani kitaban mutashabihan, littafi ne wanda yake yayi kama da junan shi, dukkan shi yana fassara junan shi ne. Haka duk lokacin da ka ɓangare wani ɓangare nashi, to ɗaya ɓangaren ba zai fahimtu ba. Da haka ku fahimci wannan, jama'a. Wannan kenan. Sai malam yake cewa mustawin alal arsh, kuma Allah ya daidaitu a saman al'arshi. Muhtawin alal mulk, ya daidaitu a saman al'arshi, amma kuma mulki da mallaka ko ina ya tattaro nashi ne. Kaga wannan yake tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne, yana sama, amma kuma mulki ko ina yana ƙarƙashin mulkin shi ne. Sannan muhitun ilmuhu bil ashiya, ilimin Allah ya kewaye komai, amma fa Allah yana sama, ko ina ka gani mulkin shi ne. Sannan ilimin shi da sanin shi ya kai ga ko ina. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Sai ya iktibasin wannan aya da Allah yake cewa daɗaɗan maganganu zuwa ga Allah suke hauhawa, wal amalu salih yarfa'uhu, sannan Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga, ko kuma kyawawan ayyuka na ɗaukakuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya sake iktibasi da wata aya cewa yudabbirul amra, Allah shi yake jujjuya al'amura, minas sama'i, tun daga sama, ilal ardi, har zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin, sannan kuma sai waɗannan al'amura gaba ɗaya sai su tattaru, sai su koma ga Allah. Kaga ya'ruju ilaihi, sai su hauhawu su koma sama ga Allah, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin, a yinin da ike Tsawon yinin ya kai daidai da shekaru 1000 mimma ta'uddun, cikin lissafin da kuke na shekaru a nan duniya. Abinda wannan aya take cewa, duk wata daɗaɗan magana da aka yi, karatun Alƙur'ani, zikiri, tasbihi, duk wani kyakkyawan aiki da aka yi zai koma zuwa ga Allah. Sannan abin da aya ta gaba take cewa, daga sama Allah yake juya duk al'amarin da ake a ƙasa. Idan Allah ya gama juya shi da gudanar da shi, in ya faru sai a nannaɗa rahotannin waɗannan ayyuka kuma daga ƙasa, sai kuma rahotannin sai su koma, sai su taka, sai su tafi ga Allah. A yaushe? A ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai sauko daga sama domin ya yi hukuncin kuma. Don haka ku fahimta, a nan duniya Allah yake jujjuya al'amura daga sama zuwa ƙasa, sannan daga ƙasa ɗin kuma sai rahotanni su tattaru sai su koma gare shi. To sannan ne sai kuma ka ji waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai Ubangiji ya zo da mala'iku sahu sahu, sai a yi hukunci. Jama'a mun gane? Wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makani. Kun ji abin da Sidi Abdulkadir fa yake cewa, bai halatta a siffanta Allah akan cewa yana kowane guri ba. To kai, idan mu ahli sunna ba mu koyar da wannan littafin ba, ai mun cuci Sidi Abdulkadiri. Abin da waɗannan malamai suka rubuta, a'a, shine yan ɗariƙan nan suke koma suke cewa a yi. To kuma malaman Izala sai ku tsaya kuna faɗa, kuma sai a tsaya a ƙi karantar da sunna ɗin. Ita karantar da sunna ita ce kashe bid'a ta farko. Yanzu aka karantar da wannan littafin a tsakiyar garin Kano ko an yi silencing gidan Ƙadiriya. Allah ya sa kun fahimta. Na karku mamaki, zan tafi Tudun Maliki, ai Tudun Murtala, masallacin gida Alhaji Saminu aboki na. Karku mamaki, can zan je in sa wannan littafin, sai inda Allah ya yi fa. Mu fa mun riga mun yi rijista aikin. Kar ku mamaki, can zan je in ce za a sa littafin nan, in ce duk rana kaza a wata zan je, a je a yi shi, a ɗauka a ƙasar, a yaɗa ko ina. Baka isa ba kuma, ubana ya fi ubanka asali a Kano. Ina fata an gane. Mu sai dai tashin kiyama ita ce za ta kore mu a Kano, tunda duk kaburbukan kakanni na suna can a Kano, garinmu ne. Ina da indigene kuma ni yanzu zan iya zuwa Kano in tsaya gwamna. Eh, ai ka san da ka je sai a ce wani dan ƙasar waje ne. Ai ko wani dan uwan uwata ne yana Kadiriya, yana can yaje yana gidan abin nan din. Wata ran sai shi Abdul Jabbar ya ce, kai ka ji wani Albani kuma ko daga gidan uwar wa yake shi kuma wannan, sai kabilanci ya kama shi, sai tashi ya zinduma ashar nan, aka tashi ana yi riƙe shi nan, ya zo hajaran majara, wai sun yi mishi duka. Na ce, to kai ba ya ce ka bi su? Ya ce, to ina wurin za a ce wai ba a san ubanka bai ce shine na miƙe ni. Na ce, a ba ji dai da shi. Kai jama'a, yan dariƙa, kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In baka san dariƙa baka san rudani ba. Malam yake cewa, to ka ji dai, wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makanin, bai halatta a siffanta Allah a ce yana kowane wuri ba. Bal yuqalu innahu fi samai, sai dai a ce Allah a sama yake, alal arshi, kuma a saman ma a ce yana saman al'arshi, kama kala, kamar yadda Allah ya ce, ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaito a saman al'arshi. Wa zakara ayatin, kaji iya kalmomin fa. Wannan wai irin somin taɓi ne, irin ranar sallah da daddare ana suya kaji, sai ka ga yara sun yi haka a gaban murhu, sai a ɗan miƙa mai fuffuke. To in ya ci, to gobe da safe akwai magana kenan. To shine nan aka yi, nan an ɗan yi maka samfoti ne na karatun. Kaji fa iya nan ma an gama rushe ɗariƙar Ƙadiriya kaf iya nan. To duka duka sadara nawa ce? To in aka sa karatun wannan, ai gaba ɗaya an jefa gidan nasu bom ne. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ran da duk na tashi zan yi karatun a Kano zan yi ko sai na kawo tarihin gidanmu tukuna da asalinmu a Kano, don kar wani shege ma ya ɗauko ƙabilanci. Ba wanda ya kai Kanawa gori. Duk wannan da aka yi mana Zaria marare ne. Akwai sanda da aka tashi ka Aminu Daurawa ne kawai aka yi shiru a kan shi, aka ce Muhammadu bin Usman shi dan Kalaba ne ma. Kaji Kaji ba Fulatani, kakannin shi suka kafa garin Kefi fa. Kefi, Kefi nan, Kefi nan, siya Musa su suka kafa ta, kakannin shi ne. Ba Fulatani ne Muhammad bin Usman. Amma kaga an ce wai Kalaba, wai daga Kalaba yake. Dr. Ahmad an ce dan Ghana ne. Shi kuma fa kakannin shi Sakkwatawa ne. Malam Jafar shi kuma aka ce Babauri ne, don haka daga Nijar ma ya hauro. Muhammad Abdulwahab shi kuma aka ce Bayarabe ne, shi kuma dan Togo ne fa. Ko sai aka ce kaji duk izalan ma daga ƙasar waje ne. To shi ne lokacin da aka yi haka sai muka ce to abin da ba a iya kai Aminu Daura, kai baka ba da ansa tun da abin siyasa ne. To Daurawan nan to a ɗauko tarihinta. Shi ne da aka tashi tukuna sai aka yi wa Kano ɗin zarar kaza. Aka ce to ai Kano ma tukuna ba garin Hausawa ba ne. Kano ma ba garin Hausawa ba ne, Hausawa zuwa suka yi. Don shi kanan da kake ji shine bakin kafirin, shine babban kafirin, Jukun ne. Shi kanshi Jukun ne, Jukunawa ne ke kan Gwauron Dutse. To me ya kai ka gana cewa Daurawa? Akwai anguwar ne, akwai Hausawa, akwai anguwar Hausawa a Kano. To me kawo in Kano Hausawa ne, me ka aka samu anguwar Hausawa? Saboda haka duk ka zo na zo ne. An fahimta jama'a? Don haka in ba za ka nuna kufan kakanninka a ƙasar Kano ba, ƙarya kake. To jama'a, ni yanzu da kaina sai je in kai ka kan kabarin kakannina ka a Kano, to sai in je in saka karatun littafin kafin a kabilanci tukuna, in ce sarkin Fulani wane shine kakana, shi kuma uban wane ne kakan shi, don haka kaza muna da kujera a cikin fada sarkin Kano. Eh, duk masu sarautar Kano irin tsagata suke da ita, sai dai an daina musu. To ka gani ma ƙarshen ta mewa hakimi ne shi wato kaga ha duk bai kai haka ba fa, amma su haka ake da'awa. Sai kana da asali a garin. Baka ji nan da muka sa ƙasar din ba, wani na cewa uban ka zuwa aka yi da shi. Haka suke yi a Kano, haka suke yi a Kano. Har yanzu gidan sarautar Kano irin wannan tsaga suke da shi, da gidan sarautar Dutse. Sarkin Dutse Sunusi irin wannan tsaga ce a cikin a bakin uban shi, shi ma haka. To tun da abin kabilanci ne, kaga mu ya kamata mu je mu sa. To Allah bai taimake mu. Baka aika in kana jin yadda Kala Rawu yake wa'azi, ka san haka ake a Kano. Baka ji kullum yana cewa ubana, kakana da kakan uban wane, haka suke yi fa, haka ake yi. Shi yasa an suka tashi Abdulwahab kullum sai ka ji sun ce dan Ghana ko dan Togo ko Bayarabe ko Bagwari. Duk shegantaka ce irin ta Kanawa. Duk wai ana yi wa gaskiya shan fanya ne. Kai jama'a, Allah ya kiyaye. Shi yasa wani gandu na mu kafce ce jama'a nake son je in kewaye shi. Ai Allah, a can kauye ne yake, amma zan je in kewaye shi, in kawo wani gangano man signboard in sa mishi, in sa Darul Hadisi Salafiya. Ai tun na kakanninmu ne jama'a, fiye da shekara 200 kafin Dan Fodiyo ma ya bayyana. Ai tun da da'awa a Kano haka ake yi kuma ka gani haka sai an koma kabilanci, sai kana da asali. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne a Makka ma haka suka ce, laula anzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Cewa ba za a saukar da wani mutum babba mai asali ba. Kai, Allahu akbar. Wato ni abin da ke ban dariya wai duk kaucewa gaskiya ne. Asali ga gaskiya sai a kauce, sai a ce a me yasa zai zama da warabe, me yasa zai zama basakkwace, me yasa zai zama kaza. Asali ga gaskiya fa. Dan Fodiyo da ya bayyana sai suka ce a wannan ya zo rusa daular Fulani ne. Da Jato yadda da shi na nan Zariya sai suka ce a dan dan uwan shi ne ba Fulatani, ba dole yadda da shi ba. Sai aka ce to Yakubun Bauchi kuma fa, shi kuma Bajari ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan fa duk bai kai ai haka ba. An ce maka Allah ɗaya ne, ka ce a to ai Bayarabe ne ya kawo. Amma ka ba da ansa mana, ka ce kai baka yadda Allah ɗaya ba ne saboda ga kaza ga kaza, sai ka ce a to ai yatimu Abu Talib, marayan gidan Abu Talib, ni wallahi ba zan bi ba.
Duk wannan shine abin da yake damun mutane, jama'a. Shi yasa kuka ji galibi mutane in suka zo wa'azi, wai don su amsa ragabatul kathirin, sai mutum ya ce shi wane ne, shi wane ne, jikan Dan Fodiyo, jikan kaza. Tun da kake ka taɓa jin Abubakar Gumi ya ce shi jikan wane ne? Amma kaga ɗan shi Dr. Ahmad yana zuwa sai ya ce shi kakai baba shi jikan wance, jikan wance, jikan Dan Fodiyo. Amma shi Abubakar Gumi bai taɓa cewa ya auri jikan Dan Fodiyo ba. Amma shi Dr. Ahmad sai ya ce kakar shi in baba shi jikan Dan Fodiyo ce. Ba alaƙa kuma, domin manyan kafiran duniya sun waye gari daga cikinsu an samu jikokin annabawa ne. So ba ka da dalili akan cewa sai in jikan wane, jikan wane. To amma haka ake a da'awa. Wallahi jama'a, gandu ne muke da shi ya kai faɗin Gaskiya Layout ɗin nan. Don je yi carving nashi, in sanya mishi beacons, in je in application, in samar mishi CFO, in je in kafa mishi abin nan. Tun da haka dai ake da'awar. Eh, asalin gonakin kakanninmu ne da rigagensu da menene, to duka namu ne. To sai mu je mu kafa kawai, sai mu ce Darul Hadith. In aka ce ai ga wani ya bayyana, sai in ce a gonar uban nawa za ka ce na bayyana? Kai nuna ta ubanka. Ina fata an gane. Wa zakara al-ayati wa ahaditha. Sidi Abdul Qadir ya ambaci wasu ayoyi da waɗansu hadisai, ila an qala, haddi ce wa yanbaghi itlaqu sifati istiwa. Ya dace in aka faɗi siffa ta daidaituwa ga Allah a batta kai tsaye, min ghairi ta'awilin, ba tare da an yi ta'awilinta ba. Siffa ta daidaituwa, in aka ce Allah ya daidaitu, to ka a wani karkatar da ita. Wa annahu istiwa'u dhati 'ala al-arsh, daidaituwa ce ta zatin Allah a bisan al'arshi, daidaituwa ce ta zatin Allah a bisan al'arshi. Jama'a mun fahimta? Gashi a ƙasa malam ya ce asqata Sheikh huna kalaman bi qadri safha min al-ghunya. Malam ya ce, shi professor kenan Tuwaijiri, ya ce Ibn Taymiyya a nan ya bar kusan shafi guda ma daga cikin littafin Ghunya din, haula mazahibin nas fil istiwa. An gane? Game da ra'ayoyin mutane game da istiwa, wal wajib fi akhbari sifat, da kuma wajibi game da hadisan sifat. Don haka kana buƙatar, za mu aje littafin a nan kan kantan nan jama'a, idan aka tashi kana buƙata ka je ka gano inda wannan wurin yake. Da Sidi Abdulkadir ya kawo wannan magana ko sai da ya kawo kuma ra'ayoyin da mutane suke da shi game da istiwa'i, suwana ga abin da suka ce, suwana ga abin da suka ce, suwana ga abin da suka ce, sannan da kuma bayani akan menene ya wajaba game da hadisai na siffa Allah. To kaga a gaskiya ni na so da Ibnu Taymiyya a ce ya kawo wannan gurin. Abin da yasa kawo wannan gurin yana daga cikin makasudin wannan littafin shine menene yake wajibi game da ainihin ayoyi da kuma hadisai na siffa Allah. To amma kamar yadda muka ce, ga dai littafin, insha Allah sai ka zauna sai ka karance shi kafin lokacin da Allah zai sa ka ji an sanya karatun shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Sai ce wayan ba kala, sai ce wa kaunuhu alal arsh, kasantuwar Allah ya daidaito akan al'arshi, mazkurun fi kulli kitabin unzila ala kulli nabiyyin ursila bila kaif. Kasantuwa Allah ya daidaito akan al'arshi abu ne da Allah ya saukar da shi ga kowane annabi da Allah ya aiko shi. Mazkurun fi kulli kitabin, kasantuwa Allah ya daidaito akan al'arshi an ambaci wannan magana a cikin kowane littafi, unzila ala kulli nabiyyin, kowane littafi da aka saukarwa da kowane annabi, ursila bila kaif, wanda ainihin aka aiko shi. Kuma Allah ya saukar da waɗannan ayoyi dangane da cewa Allah daidaito akan al'arshi bila kaif, ba tare da Allah ya kwatanta yadda daidaituwar take ba. Wa zakara kalaman tawilan. Ibnu Taymiyya ya ce Sidi Abdul Qadir ya faɗi magana doguwa, la yahtamiluhu hadha al-mawdu, wanda wannan wurin ma ba zai iya ɗaukar magana ba, saboda nan ana kawowa ne a tattakaice. Wa zakara fi sa'ir sifati nahwa zalika, nahwa hadha. Da ya zo sauran siffofi ma kamar me?
Kamar siffar cewa Allah zai zo a ranar alkiyama, kamar siffar cewa Allah yana sauka daga saman dare zuwa daga sama ta bakwai zuwa ƙasa, a zuwa sama ta ɗaya. Da ya zo waɗannan siffofin su ma duk haka yi. Walau zakartu ma qala al-ulama fi zalika, Ibnu Taymiyya ya ce kai ka natsu ka ji, da a ce zan bi in ta faɗin maganganun da malamai suka faɗi game da ainihin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, da talal kitabu jiddan, da littafin nan yayi tsawo ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Na haka gashi a ƙasa ya ce a duba littafin Alghunya daga shafi na 121 zuwa 128. Yana faɗin wancan tsohon bugun ne. Yanzu in ka zo a wannan da yake sabon bugu ne, gashi an yi ta haƙiƙin shi, sai ka bi a tsanaki, sai ka gano inda magana take, don yana bi yana karkasawa, kowanne a tsanaki yake kawa. Don haka za ka bi yadda magana take ne. Kaga da ya ce alƙismul awwal, sai ya ce fil fiqhi, nan sai ta kawo bayani dangane da fiqhu. Sannan ya zo kawo kitabul adab, ya ci gaba da tafiya. To kaga ga inda aka fara gwagwarmaya nan, a inda ya kawo daidai inda ya ce alƙismu thani fil aqaidi, aqidu, babun fi ma'rifati sani azza wa jalla, ka san Allah. To da ya ci gaba da karatu nan, nan karatu ne wanda yake yana buƙatar ka natsu. Sai kuma ya ce faslun fi wasfil qur'ani, wai shi qur'ani ma yaya ike tukuna? Sai ya ce alqur'anu hurufun wa aswatun. Ya ci gaba ya ce faslun anna hurufal mu'jam ghairu makhluqa. Ba shi yake cewa hurufin nan na hijaiya da Allah ya magana da su, ya ce hamim, alif lam mim, sad, ya faɗi qur'ani da su, waɗannan haruffan da Allah ya amfani da su, su ba halitta ba ne, domin su Allah ya amfani da su, amma kai ne wanda kake rubutawa halittattu. Sai kuma ya ce faslun asma'ullahi azza wa jalla 99, zai sharhin waɗannan sunaye na Allah waɗanda aka ce guda. Sannan gashi ya ce fi annal imana qawlun wa amalun. Haka fa. To waɗannan littattafai jama'a, ai su ne littattafan da za a ba a karantar da ahlus sunna, sai zama an kashe bakin tsanya. Amma ahlus sunna ba ku karantar da waɗannan littattafan ba, ba ku bayyana wa mutane waɗannan littattafan ba, yo ba dole waɗannan kurdawan su rinka zuwa suna rubuta ƙarya, suna zuwa suna ɓatar da mutane ba. Don haka wannan littafin ya dace a sanya shi a tsakiyar garin Kano ko a tsakiyar garin Gusau, don waɗannan wuraren su ne 'yan Ƙadiriya suka yi fata-fata da su. Ina fata an gane. Tare da cewa shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na ainihin Ƙauran Namoda sirikin Nasir Kabara ne, kuma almajirin shi ne. Mun yi karatu tare da shi a Kano, amma shi kuma yana da wani irin ban mamaki. Na kasa gane irin abin. Tun da nake ban taɓa sanin mai suka ɗariƙar Ƙadiriya kuma irin wannan mutum ba. Ko a Ka'aba muka haɗu da shi, sai ya san wani dalili da ya magana. Ko lokacin da je na same su ɗakin su ɗan shi da tireta, muna maganganu, muna maganganu, can sai ya zo yana magana ɗariƙa. To sai wani abu ya shigo. Da muka haɗu kashe gari da shi a Ka'aba, wallahi sai da ya ƙara sahirar a gaban muridan shi kuma. Ya ce ka san kukan da kuke karatun hadisi ba ku yarda da shirme irin wanda mutanen mu ka yarda da shi. Idan yanzu wani zindiki na tsallakowa nan, shikenan sai ce shine shehi kaza. Ya ce ƙarshen ta ma ba Yahude ne. Ya ce shikenan ya kawo ana kaɗa mutane waɗannan takardu, ana ɗiban sadaka ana bayarwa, mu ko muna canyewa. To sai ka kasa gane al'amarin yaya abin yake ne. Wannan ya ce zai yi sufa ya fita daga ciki, ya je jiho mata bam ta ciki ta dargaje. Wannan kuma tuntune ne mata kutu-kutu, kuma sirikin Nasir Kabara ne na auren yashi. To jama'a, ko kuma kuna ahlus sunna ba za ku zauna ku karantar ba? Da haka jama'a, kowa ya je nemi littafin Alghunya. An gane, gashi Alghunyatu li talibi tariqil haqqi wad din, ka je ka neme ta. Kowa ya je ya samu jama'a, a zo a saka karatunta. Don in za a yi karatun wannan jama'a, ba irin za a sa lasifika ne, lasifika za a sa kuma a yi shela, a zo a ce za a yi, sai an yi mata muƙaddima ma tukuna, don a yaɗa abin, a yi ishada, a shahara abin, kowa ya ji labari. Za a fara karatun littafin Alghunya na Sidi Abdulkadiri Aljilani.
Shugaban ɗariƙar Ƙadiriya da aka cuta, aka yi wa ƙarya, ya ce ana gayyata kowa da 'yan ɗariƙa da 'yan izalu, kowa ya siyo ya zo ya ji. Duk wannan yana daga cikin wajibin ahli sunna. Kar ku faɗa, ku tashi ku karantar da mutane kawai karatu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa sannan a duba littafin Zaulu Tabaqatul Hanabila da kuma Ijtima'ul Jiyush na Ibn al-Qayyim da Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Imam az-Zahabi ko. Amma sai ce a duba al-Mukhtasar ɗin, Mukhtasar al-Ulu.
Asalin Imam Zahabi ya rubuta littafin, sai Albani ya ɗauka ya ikhtisarin shi. Kun ga asalin littafin, ga asalin littafin nan, Al'ulu lil Ali al-Ghaffar, Al'ulu lil Ali al-Ghaffar. Na ne yana cikin kayan nan ko kwanaki mun ɗauko shi. Al'ulu lil Ali al-Ghaffar,
Kun gan shi jama'a. Wannan shine Kitabul Uluwu ha lil Ali al-Azim wa idahi sahih al-akhbar min saqimiha. Al-Imam az-Zahabi ya rubuta, gashi an yi tahqiqin shi mujalladi 2. Albani ya ɗauka ya ikhtisarin shi, Mukhtasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar. Gashi. An fahimta? To shi Professor Tuwaijiri yana hujja da wannan ne, amma dai kaga asalin littafin.
Sannan Zahabi da ya rubuta wannan fa, yana kuma da wani littafi, Kitabul Arshi. Aikin aiki ne fa jama'a, wallahi tallahi.
Iya mafi ƙarancin abin da za mu yi kenan jama'a, a zo a karantar da waɗannan littafi. Gashi Kitabul Arsh. Duk waɗannan littafai ne na aƙida da tauhidi, ya rubuta su ne don a tabbatar da cewa Allah yana sama. Wannan ita ce aƙidar dukkan musulmi gaba ɗaya. Ba a taɓa jin wani musulmi yana cewa wai Allah yana ko ina ba, sai da aka samu wasu zindiƙai waɗanda suka shigo cikin addinin musulunci ta bayan gida, su Jahamu ɗan Safwan da sauran duk wasu fitsararru, Ja'adu da su wane ne, waɗanda da daman su wasu sun yi mummunan cikawa, wasu su an hallaka su, an yi musu hukuncin kisa. Su suka zo suka kawo musulmi wannan fitinar. Shi yasa babbar hanyar da za a bi wajen kashe irin waɗannan aƙidun ko a sanya littattafan waɗannan bayan Allah, kamar littattafan Shehu Ɗan Fodiyo ne. Ahlus sunna sun yi mummunan kuskure da ba sa sanya littattafan Ɗan Fodiyo suna karantawa, musamman a Sakkwato. Yanzu a ce a Sakkwato an bawa zindiƙai marasa kunya, marasa mutuncin addini littattafan Ɗan Fodiyo, wai in ma za a ji karatun su ake jin karatun a bakin su. Wani Buhari Sirdawa, wani shehu malamai, ko shi ne sarkin malamai, wai ana ce mishi wai malamin hadisi. Kai in ya zo yana karatun isnadi, in ka ji sai kanka ya ciwo. Shi yake karatun littafan Ɗan Fodiyo. Sannan sai wannan wanda yake shi kuma ɗan brothers ne, wanda yake ba abin da ya dame shi da sunna sai faɗa da ita, Talatan Mafara Muhammad Isa. To daga baya ne aka samu ɗan kaɗan, Malam Abbas Jega, yana ɗan karanta waɗannan littafan ana sa a gidan rediyo, amma shi ma ba irin wannan karatun ahli sunna suke fatan ai ba. Karatu ake so a yi, karatu rayayyen karatu da za a zo a bayyana me Ɗan Fodiyo ya rubuta. To haka waɗannan bayan Allah alal mustawa al'alamiyya, a fito a mataki na duniya a tinkari duniyar maƙaryata da suka yi wasi da Abdulkadir ƙarya, a saka wannan karatun a karantar. Ina ahli sunna da ke anguwar Gwangwazo? Wannan masallacin naku na tsakiyar Gwangwazo, abin da ya kamata kenan ku ɗauki wannan littafin kusa, don tsakiyar Ƙadirawa ce na maƙaryata ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sanya karatun littafin anan. In aka sanya, daga nan aka danna lasifika har cikin gidan Ƙadiriya za ta hasko karatun daga Gwangwazo. Me yasa duk ba za a sa ba? Yo don me ake tsoro ne? Mutanen da ba su ji kunya Allah su wa bayan Allah ƙarya ba, su ne za a ji kunya kuma ko tsoron a ce a fito a karanta littafansu? Amma matsalar shi ne ahlus sunna suna buƙatar a wayan musu da kai tukuna su gane me ya kamata. A ce masallacin ahlus sunna a Gwangwazo an zauna ana karanta Riyadu Salihina kuma ana sa a lasifika. Na'am, in an samu gogaggen malami zai iya karantar da ko ƙawa'idi ne aƙida ta fito, amma wayewar kai ita ce a rinka yin abin da shi ya fi dacewa. Al'awwal fal awwal, al'aula fal aula. Sai a dubi yanzu sanya wannan littafin, abin duk da ke cikin Riyadu Salihina yana cikin wannan littafin, amma ba duk abin da ke cikin wannan littafin yake cikin Riyadu Salihina ba. To an fi buƙatar wannan kenan, musamman tsakiyar mutanen da an haife su ana wannan malamin ƙarya. Ina fata an gane.
Yanzu kai wannan da ya ce ya kawo wata silsila zahabiyya daga cikin ta haddasi da Abdulkadiri, to ba sai a bincike shi ba? Aka sanya karatun wannan duk sai a ji. Saboda haka jadirun bidirasa wa tadris hadha kitab. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wa qala Abu Umar ibn Abdul Barr, babban malami baban Umar Ibn Abdul Barr ya ce, Allahu akbar, ruwina an Malik ibn Anas, mun ruwaito daga Malik dan Anas, wa Sufyan al-Thawri, da Sufyan al-Thawri, wa Sufyan ibn Uyayna, da Sufyan dan Uyayna, wal Auza'i, da Auza'i, wa Ma'mar bin Rashid, da Ma'mar dan Rashid, fi ahadith sifat, dangane da hadisan siffofi, annahum kulluhum qalu, waɗannan manyan malamai waɗanda su ne ake kira malaman salafiyya, su ne ake kira malaman salaf, su ne ake kira salafu, suka ce ruha kama ja'at, dukkan ayoyi da hadisai waɗanda suka zo game da siffofin Allah ku gudanar da su yadda suka zo. Kala Abu Umar, sai al'imamu Abu Umar Ibn Abdulbar ya ce, ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wa sallama min naqali sifati, abin da ya zo daga min naqali thiqati, abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda yake amintattu suka ciro, aw ja'a an sahaba, ko kuma ya zo daga sahabbai, fa huwa ilmun yudanu bihi, to ilimi ne wanda za a yi wa Allah addini da shi. Duk abin da aka samu amintattu sun ruwaito daga wurin annabi ko daga wurin sahabbai, ilimi ne a yi shi a matsayin addini. Wa ma hadatha ba'dahum, amma abubuwan da suka faru a bayansu, wa lam yakun lahu aslun fi ma jaa anhum, ya zama abin da ya faru a bayansu bai da asali, bai da alaka daga abin da ya zo daga wurinsu, fa huwa bid'atun wa balala, to wannan bid'a ce kuma bata ce. Wa qala Malik, wa qala fi sharh al-Muwatta, a cikin sharhin shi na Muwatta, shi Ibnu Abdul Barr kenan, tsarki ya tabbata ga Allah, sharhin da yake ba a yi kamar shi ba har zuwa yau bayan kusan shekara 1000 da ta gabata. At-tamhidu lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid. Da ya gama wannan sharhi sai kuma ya zo ya yi al-istizkar. Shi ku al-istizkar ya yi shi ne domin ya gwada mazhabin Imamu Malik da sauran mazhabobi. Amma wannan at-tamhid lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid mujalladi 23 ne, a asali mujalladi 28 aka buga shi. Sarki Hassan na Maroko shi yasa aka fara buga shi a wannan zamanin, kyauta ake rabar da shi mai kwankwason fata. Daga baya aka dawo kuma ana mishi bugu na 'yan kasuwa waɗanda galibi yanzu ana buga shi a cikin mujalladi 10 ne. Amma asali Sarki Hassan na Maroko shi ne ainihin ya fara buga littafin mujalladi 28, ana ainihin ba da shi kyauta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kun san Ibnu Abdulbar mutumin ƙasar Morocco ne, Maghrib, na fata an gane. Malam ya ce wa qala fi sharhil Muwatta, a cikin sharhin Muwatta Ibnu Abdulbar cewa yi lamma takallama ala hadisi nuzul, da ya zo magana dangane da hadisin cewa Allah na sauka ƙarshen dare daga ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, kala sai ya ce haza hadithun sabitun min jihatin naqal, in dai ta wajen cirowa ne to wannan hadisi ya tabbata ingantacce ne, sahihul isnad, sannan isnadin shi ingantacce ne, la yaxtalifu ahlul hadisi fi sihhatihi, masanan hadisi ba su da saɓani game da ingancin shi. Wa huwa manqulun min turuqin, ya zo ta hanyoyi da dama, an ciro shi ta hanyoyi da dama, siwa hadhihi, banda wannan hanyar, min akhbarul uduli, ta hanyar adilan mutane, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa fihi dalilun ala anna Allah fi sama, wannan hadisi dalili ne da ke tabbatar da cewa Allah yana sama, alal arshi, kuma ya daidaito akan al'arshi, min fauqi sab'a samawatin, sama da sammai bakwai, kama qalatil jama'a, kamar yadda dukkan jama'an musulmi suka faɗi. Wa huwa min hujjatihim ala al-mu'tazila fi qawlihim inna Allah fi kulli makanin. Wannan hadisin Na daga cikin hadisan da al'ummar musulmi kaf suke kafa hujja da shi ga Mu'tazilawa da ke cewa Allah na kowanne guri. To kaga abin da muke faɗi yanzu, haka ce maka Ɗahir Bauchi da Mu'tazili ne. Kai nan wani yana nan ya je bai karatun tauhidi da aƙida a hannun malaman Ahlus Sunna ba, kuma ya zo ya ce shi malamin Ahlus Sunna ne. In ya zo sai ce maka Mu'tazilawa wasu mutane ne can da suka wuce. Ga ba Mu'tazili kana ji a gidan rediyo da Hausa. Duk wanda ya ce Allah yana ko ina ba Mu'tazili ne, shikenan kawai. Ta kuka ce a to ai kuma yana Tijjaniya. A'a, su dama yan ɗariƙa ai gaba ɗayansu tarin fuka ne ya haɗu da cutar ƙanjamau da karaya a gwiwa. Shi ne a kansu. Kai abin da kake gani la yahtamiluna siwa wahid, la za ka same su suna yanzu Ɗahir Nasir Kabara daga cikin aƙidojin shi da aka gano yana da aƙida ta Rafidanci, yana da aƙida ta Shi'a. Nasir Kabara tuntun yana da aƙida Shi'a, an gano tuni. To ka gani, to suka ce a to a ɗan Ƙadiriya ne. A'a, ai in ka buɗe wa kanka biɗa ɗaya ko, to ka buɗe wa kanka 10. Haka sunna, in kai aiki da sunna ɗaya, to haka sauran ma dole kai aiki da su. In ka to sai ka zama Mu'tazili, sai ka zama zindiki. Haka in kai aiki da biɗa ɗaya, to ka buɗe wa kanka. In ka to ka tuba kenan, zaka dawo kan sunna. Jama'a mun fahimta? Domin al'arwahu junudun mujannada, sunna ɗaya tana gayyato sauran. Idan sunna tana yawo tana neman wa zai riƙe ta, in ta ga wani yana riko da guda ɗaya sai ta ce to ga inda yar uwarta take. Haka bid'a. Saboda haka ku kiyaye da kyau jama'a. Gashi nan wannan hadisi na cewa Allah yana sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya a ƙarshen kowane dare na daga cikin hadisan da ke tabbatar da cewa Allah a sama yake. Sannan na daga cikin hadisan da malamai Ahlus Sunna suke hujja akan waɗannan yan bid'a Mu'tazilawa. Wa qala Ibnu Abdul Barr, ya ce والدليل على صحة قول أهل الحق قول الله. Dalili akan ainihin wato maganar da mutanen kirki mabiya gaskiya suka faɗi na cewa Allah a sama yake, sai ce qaulullahi, magana Allah. Wa zakara ba'd al-ayat. Professor Tuwaijiri ya ce sai ambaci waɗansu ayoyi kamar ayar Ar-Rahmanu alal arshi stawa, da kuma ayar thumma stawa alal arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in, da kuma ayar thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Ya kawo ire-iren waɗannan ayoyi ila an ƙala, kai magana ta magana har inda Abu Umar Ibn Abdulbarr ya ce wa hadha ashharu. Kaga wannan aƙida ta cewa Allah na sama, to aƙida ce wadda ta fi kowace shahara, wa a'rafu, kuma aƙida ce da ta fi sanuwa inda al'amma, a wurin gama garin mutane waɗanda ba malamai ba, wal khassa, da mutane waɗanda suke ƙwararru masana, min an yahtaja ila akthar min hikayatihi. Wato wannan maganar yadda ta yaɗu da yadda ta shahara da yadda aka santa mako, to ba ta buƙata ma wai har sai an kawo mata dalilai, kawai a ba da labarinta. Kawai in ka tashi ko ka ce Allah a sama yake, shaharar maganar ya kai a ce ba ta buƙatar sai ma an tunasar da kowa hujjarta, saboda hujjojin sanannu ne. Don haka kawai aka a hikaito maganar kawai a wuce. Sai ce li'annahu turarun lam ko yuwaqqifhum alaihi ahadun. Yace domin wannan wata aƙida ce wadda ta zama wadda take mutarra, wato aƙida ce wadda duk musulmi ya tirsasu zuwa kanta, ta zama aƙidar musulmi jini da tsoka da ɓargo, wanda lam yuwaqqifhum alaihi ahadun. An gane jama'a? Wanda yake babu wanda ya kawo musulmi cikas akan haka, wala ankarahu alaihim muslimin, sannan ba a taɓa samun musulmi ya yi wa malaman farko inkarin cewa Allah a sama yake ba. To kaga duk abin da ya kai irin wannan matsayin ko, so da dama baka buƙatar sai ka kawo ayoyi da hadisai. Duk sanda kake cikin musulmi ka ce Allah guda ɗaya ne, kana buƙatar duk sanda ka faɗi sai ka ɗaure da dalili? To haka magana cewa Allah a sama yake. Kashi a ƙasa sai ya ce wa hadha al-ittirar kama zakarahu huwa anna al-muwahhidina ajma'ina min al-arab wal ajam idza karabahum amrun. Wato wannan ittirarin na cewa dukkan al'umma sun tursasu zuwa ga yadda cewa Allah a sama yake, ka san fassara magana? Sai ce fassara wannan tursasuwa Wadda masu tauhidi tun daga Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, idza karabahum amrun, idan wani al'amari ya ɓata musu rai, aw nazalat bihim shidda, ko wani kunci ya sauka gare su, rafa'u wujuhahum ila sama, sai ga sun daga fuskokinsu sama, yastaghithuna rabbahum, suna neman agajin ubangijinsu. Da karanta littafin At-Tamhid na Ibnu Abdulbar, mujalladi na 7, shafi na 134. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Ina Malikawa? Ina Malikiya waɗanda suke ƙarya cewa Allah na ko ina? Ga waɗannan su ne tushen Malikiya. Tun da aka yi Muwaɗa ba taɓa samun wanda ya yi Muwaɗa sharhi irin wannan ba. Kaji a cikin sharhin Muwaɗa aka samu wannan. Wato ni dai na rasa abin da ya same mu jama'a. Duk abin da zai zo mana mu ruɓaɓɓen ne yake iso mana. A wajen aƙida ruɓaɓɓiyar ce ta zo mana. Idan hadisai ne, ruɓaɓɓun ne suke zuwa mana. In aka tashi zikiri sai a kawo mana mara ci. Duk na jikoki ake kawo mana, ba a taɓa kawo mana na kakansu ba. To ni na rasa irin wannan bala'i. Mu komi sai an gama cin kasuwar shi sannan sai a kawo mana barbarar yanyawa. In ba haka ba, sharhi mafi inganci na Muwaɓɓa shine wannan. Amma galibi yanzu ka je wurin malaman mu, sharhohin Muwaɓɓa da za ka samu mafi girma a wurinsu shine na Suyuɗi, Tanwirul Hawaliki, in ba haka ba sai ainihin Zarƙani. Amma wannan sharhin na Muwaɓɓa shi ya kamata ya zama mu'tamadi, domin waɗannan hadisai da ke magana akan sifofin Allah suna nan, Imam Malik ya ruwaito su. Dukkan su Bukhari da suka ruwaito waɗannan hadisai sun ruwaito su ne ta hanyar malaman su waɗanda almajiran Imam Malik ne. Idan har almajiran almajiran Imam Malik sun ruwaito waɗannan hadisan, an zo an yi sharhin su, me yasa ba za a same su a cikin littafin Imam Malik ba? Suna nan. To me yasa ba za a duba sharhohin Muwatta a karanta ba? Kun ji gashi wannan ɗaya daga cikin sharhohin Muwatta ne. Gashi na waɗannan maganganun sun zo. Wallahi ina gaya muku, Ahlus Sunna, babu farar da'awa irin taku, babu farar da'awa irin ta Ahlus Sunna. Amma wallahi Ahlus Sunna ne suka yi taqa'usi. Kawai da kuka zauna shi kenan. Duk abin da yake tsoratar da ku ƙarya ne, ku daina jin tsoron komai. Duk makiya suna ina muka gina makarantar nan, kuma kowa ya san in an gina makarantar nan ga abin da za a yi. Amma me suka iya yi? To haka duk inda Ahlus Sunna suka je suka ce za su yi da'awa, ba wanda zai hana su fa. Duk da kaje ka same su sun yi shiru, wani shedani ne suka samu wanda ke tsoron in suka yi karatu to wai za su butsare mishi. Ni na kasa gane uban da yake tsoron 'ya'yan shi su zama masu kuɗi. Yanzu Dangote so yake 'ya'yan shi su fi shi kuɗi. Ka ji kuɗin nan da kake jana cewa Dangote yana da su? Haka ya tashi fa gaban uwar shi mai kuɗi ce tun 1950s. Gashi nan Ali Ɗan Saraki mata waƙa yana Mariya matan Malam Dangote, attajirar birni ce. Yanzu duk inda kaga gidan mai a Najeriya an sa MRS, nata ne fa. Tana ɗaki tana sallah tana salati. Duk takardar neman taimako yanzu ta masallaci ko makaranta, ku je ku kai mata, za ta gina muku gaba ɗaya. In kuka ce an fara hajiya kwano ne ba a ƙarasa ba, sai ta ce a ni ku je ku samo mini filin gina muku kwano kwano, ku tafi ku bani wuri da Allah kwano. Attajirar birni ce ta tashi tana jin tausayin ɗanta, shi ya taso miskini, yanzu kuma murna take ɗanta ya shahara da kuɗi. To ni ban san me yasa malamai suke jin tsoron almajiransu su fi su karatu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk shedana ce ta shedan wallahi. Saboda haka kana tsoron ɗalibin ka kai fi ka karatu, eh, to duk inda ka ji zai ƙara gaba, eh, sai ka danne shi ya dai zauna a tafi a haka, sai ka tsoratar da shi. Muna muciya, wani yaro ya zo yana tallan wani littafi na adab, al'adabul awwaliya ne ko wane ne, dan ƙarami. Sai yara suna ta siye yan islamiyya, saboda lokacin an ce naira ɗaiɗai, saboda arhashi ne ma kowa yana siye. Da suka je suka kai malamin sa islamiyya, da ya karanta kai, ya duba ya duba kai, sai ce wannan littafin na Yahudawa ne, duk shegen yaron da na ga ya sake siyowa sai na ci kaza kaza ne. Kai jama'a, ai a Najeriya malamai ne sun yi packaging malanta, wato sun kudunduna malanta sai suka saka aljihunsu. Allah ya kiyaye.
Saboda haka a fitowa da mutane sharhin Muwatta na Ibnu Abdulbarr a karantar da su. Don me za ku bari a ce a wannan zamanin karatun Muwatta a bakin Ɗahir Bauchi aka ji? Har ya karanta Muwatta, yi sharhin ta kaf, ba inda ya sharhin hadisin nan na asma'u wa sifat inda ya fassara su daidai, duk tawilin sai. Me yasa bai ɗauko aqdamu sharhin ala wajhil ardi? Sharhin da yafi kowanne daɗewa a duniya shine sharhin al-Imam Ibn Abdul Barri, kuma shine mafi inganci. Duk wanda ya sharhi, Ibn al-Arabi, Baji, kowane ne kai, ya zo bayan bayan Ibn Abdul Barri ne. Yasa Muwatta tahtaju ila, ko yahtaju al-kitab ila qira'a jadida. Ahli sunna, ku samu a zo a karanta Muwatta, a ɗauko waɗannan sharhohi a karanta. Amma bai yiwa hai za ka sa karatun Muwatta sai ka ce, a to ai tun Ɗahir Bauchi ya karanta. Dahiru Bauchi, eh, ba gwamma jaridar Concord da aka karanta ta ba da wannan karatun dai. Kai ba ka jin karatun da yake wa Tajul Jami'ul Usuli ne? Karatun ma wani wurin a lugance yake fassara shi kawai. Sannan hadisai ruɗaɗɗu da ke cikin Tajul Jami'ul Usul, in ba gogaggen malamin hadisi ba, waye zai iya karanta shi? Ka je ka samu littafin Naqadu Taj wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya yau shekara 50 da ta wuce. Naƙadi ne ga littafin. In ba malami ba, ke iya karantar da Taj? Da ma Jawahir Ma'ani yasa Allah da ya fi alheri. Wallahi al'azim ina faɗin wannan kalmar khalisan mukhlisan. Hayaniyar da yake cewa ai ba a san littattafansu ba, da wannan ma yasa ya karantar da ya fi mana. Amma malaka wa kitabul hadith, ka san hadisi ne kai don ka tara rawani da suma a kanka? Hayaniya kawai. Saboda haka Ahlus sunna, ku tashi ku sanya karatun littafin Muwatta ku karantar da Ahlus sunna. Imamu Malik a wajen aƙida ya fi kowa, amma me yasa gashi nan Abdulwahid Ibn Ashir da ya zo cikin littafin wane ne, Murshidul Mu'in ko wane ne, ya raba gadonka, ya ce wajen fiqhu ka bi Maliku, wajen aƙida ka bi Ash'ari, a wajen suluki ka bi Junaidu. Wa ma za baqiya lillahi rabbil alamin wa man ladhi baqiya li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? An kasabta ka kasafin Hassan da Husaini da Gambo. Aƙida ka aka ce ka bi aƙida Ash'ari, ina aƙidan manzon Allah? Manzon Allah bai da aƙida? To a wajen fiqhu an ce ka bi na Maliku, ka ji sharri. Me yasa ba a ce ka bi aƙidan Maliku ba? Imamu Malik bai da aƙida ne? Yana da ita. A ba ta da kyau, ba ta da kyau. Eh, in aƙidar shi ba ta da kyau, mazhabin shi zai yi kyau? Imamu Maliku bai da suluki, bai da ɗariƙa, bai da zikiri da yake yi? Me yasa ba za a koya maka na Maliku ba? To haka suke. Shi yasa ahli sunna sai kun yi wajihun bi wajihin, wallahi sai kun fito karara, wallahi kun karantar da aqida ahli sunna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Gashi nan dai malam yake cewa, na'am, ko eh, aw nazalat bihim shidda rafa'u wujuhahum ila sama. Kaji ittirar din kenan. Abu ne wanda aka gani duk sanda mumine masu tauhidi baki ɗaya bala'i ya same su, sai daga sun daga fuskokinsu sama, yastaghisuna rabbahu, suna neman agajin ubangijinsu. At-Tamhid ya ce a duba littafin ainihin At-Tamhid na Ibnu Abdul Barri. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Za mu saurara a nan sai an zo karatu na gaba inda za a sake tashi, domin maganganun Ibnu Abdulbar ɗin suna da yawa jama'a, an gane. Domin nan kuma yanzu littafin Fatwal Hamawiyya ɗin zai ɗauki wani salo ne jama'a, shine salo dangane da kwankwatsar bid'a da kuma 'yan bid'a da kuma matsayin musulunci game da 'yan bid'a. Shi yasa gaba ɗayan littafin zan zo in aje wani littafi mujalladi 2 nan, in aka yi aka yi aka yi sai an buɗe an shiga ciki tukuna, na wani Profesa Ruhaili daga Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Yana magana akan ashabul ahwa'i wal biɗa wa mawqiful islam ko mawqif ahli sunna minhu. Za mu zo da wannan littafi a aje shi nan don a rinƙa ana tattaunawa.
Domin Ibnu Taymiyya zai dawo kuma yana magana waɗannan 'yan bid'a ne. Don ina son ku faɗaka jama'a, su fa malaman salaf in suna magana bid'a, ba fa suna magana bid'o'i ne irin waɗannan da galibi ma wani abin ba bid'a ba ne, wato baka iya sarrafa abin ba ne kawai sai ka ce bid'a. Misali yanzu jama'a, kayan aure da ake yi da goron ɗaurin aure, waɗannan abubuwan miyagun al'adu ne kaɗai, za su iya zama bid'a ne in mai yin su ya mai da su addini. An fahimta jama'a? To amma su malaman salafa suna magana aƙida, me suke cewa? Wanda ya kafirce wa aƙida shi suke cewa ɗan bid'a. An fahimta jama'a? Ba wai abubuwa na mu'amala da abubuwa waɗanda suke waɗannan masu sauƙi ba, a ɓangaren aƙida. To littafin Ibnu Taymiyya yanzu zai ba da ƙarfi dangane da rugurguzar 'yan bid'a, ina matsayin aje jana'izar su. Shi yasa wannan littafin na Ruhaili thesis ɗin shi ne jama'a na PhD. To zan zo mana da shi nan kan teburin ma zan aje shi, duk sanda munasaba ta kama sai a buɗa. Ina hukuncin rugurguza gidajen 'yan bid'a da buga musu bom, ina hukuncin kaza, ina hukuncin kaza, ina duka zaka ji bayani dangane da waɗannan. Za mu zo da shi a aje shi nan, don yanzu karatun salon da zai ɗauka kenan daga karatu na gaba. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allah. Na'am. Na.
Kalmomi da yake kawowa a cikin wannan duniya ɗin wajen ambata sunan Allah cewa As-Sami. Ya tabbata za a iya
A'a, wato ɓangaren abin da ya shafi wasfi, siffanta Allah, da ɓangaren sunayen Allah, waɗannan tauƙifiyai ne, ba ka ƙara ba ka ragewa. Amma ɓangaren ba da labari, to wannan yana da faɗi. To duk inda ka ji ya cewa Allah as-sami'u, yana ƙoƙarin ba da labari ne game da Allah, don haka ba laifi ba ne. Shi yasa littafin muna buƙata a zo a yi karatun shi jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Anan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.
A ɗan saurara kaɗan jama'a.